الممكنات خلقا وخلقا، أتقى الأتقياء إنسا وجنا وملكا، أعبد العباد عبادة إلى الله سرا وجهرا، أصدقي وأبلغي وأزلقي وأتمي وأكملي وأشرحي وأبيني من يمشي على الأرض لهجة، نبينا ورسولنا وشفيعنا وحبيبنا وملاذنا ودليلنا إلى ربنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آل بيته الأخيار وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa jama'ar musulmi, da ku da muke tare a wannan zawiya tamu a yanzu, da ku da kuke jin mu a gidan rediyo Albarka Bauchi, da ku da kuke jin mu a Federal Globe FM Bauchi, da masu jin mu a gidan rediyo BRC FM Bauchi, da ku na mutanen social media, dukanmu kowa da sunan shi da darajojin da Allah ya wa kowa, ina ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau alhamdulillahi arzikin rayuwa ya shigo da mu wannan la'asariya ta Laraba, kuma la'asariya kenan ta 12, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan la'asariya ta biyu a cikin goman tsakiya, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ƙirga 12 ga watan tara musulunci, watan Ramadana, daidai sanda hijira na shugaban halittu gaba ɗaya alaihi salatu wassalamu ake ƙirga shekara 1443. Allah ya kaddara mun kuma dawowa za mu ɗora daga yadda jiya Allah ya kaddara muka tsaya cikin wannan aiki, mawuyacin aiki, aiki mai rabo in bayi suka dace. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
Aiki mai hatsari, mai halakarwa in bayi ba su dace ba, Allah Ubangiji ya tsallakar da mu rashin dacewa.
Amin.
Aikin da hadisi fararre zai yi magana in ji Allah da bai da farko bai da ƙarshe. Da haka muke ƙara roƙo Ubangiji Allah ya rabotar da mu mu gane saƙon a bisa daidai.
Amin.
Allah kuma ya ba mu aron dama mu isar da shi wa bayinsa a bisa daidai.
Amin.
Allah yi wa bayin nasa muwafaka su fahimci saƙon a bisa daidai.
Amin.
Allah Ubangiji da mu da muke nan da su da muke isar musu, Ubangiji Allah ka ƙaddara mu mu zama ‘yan aljanna.
Amin.
Amin fa amin summa amin ya ilahal alamin. A jiya mai mana karatu Allah ramma Malam Abubakar Muhammadu Amin ya karanta mana aya ta 117 mun fassara, yanzu kuma hali yayi zai karanta mana aya ta 118 a suratu Ali Imran, sura ta 3 cikin tartibu suwarin Qur'ani. Karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد
Walillahi alhamdu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana da kira da yakan yi wa bayinsa da salo da usulubi daban-daban, amma dai babu kiran da Allah yake yi wa ‘yan adam mai ɗauke da daraja da shaida cewa sun yi imani ko da shaida cewa mun yi imani, to babu irin wannan kira. Da ka wannan kira ce wato ta ɗaukaka bawa. Ubangiji yakan kira ya ayyuhan nasu, wannan kuma kowa ya shiga ciki ba a sa rariya ba. Yakan kira ya ahalal kitabi, su kaɗai kiran ya shafa. Yakan kira ya ayyuhal lazina hadu, wannan ma akwai masu kiran. Amma dai ya ayyuhal lazina amanu ita ce asharafu nida'in daga cikin kiraye-kirayen da Allah yake yi mahalittu a cikin wannan mashahurin littafi na Alkur'ani mai girma. Ya kuwa da kuka yi imani, in ji Ubangiji, Allah sa muna cikin su. Ya ce, la tattakizu bi ɗanatan min dunikum, kar ku yadda ku riƙi abokan sirri, abokan ƙauna, abokan tattauna damuwa da nufin neman mafita. In kun tashi zaɓa, kan ku zaɓa min dunikum, daga waɗanda ba mumine ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Allah da ya isa ya san waye mutum, ya san meye zuciyar mutum, ya halicci mutum, ya san ma tuwaswisu bihi nafsuhu, to shine yake zaba ma allazina amanu abokan jiyayya, abokan tattauna sirri, abokan ganawa, abokan juya harkoki don a yi nasara, abokan rayuwa, abokan wafati, abokan tsira zuwa aljanna. Kaman ka ce, ya Ubangiji, in muka zaɓi wanda ba a cikin mu allazina amanu ba, muka mai da su masoya, maƙaunata, muna ƙaunansu, muna jiyayya da su, muna buɗe sirrinmu duka suna sani, muna ba su ƙarfi akan dukiyanmu, muna ba su ƴanci akan iyalanmu, kamar mecece ƙarshen asarar da za ta same mu? Ubangiji sai ya faɗa manufansu a wata aya wadda ba wannan ɗin ba, ya ce wa in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba, idan kuka kuskura, in ji Allah, kuka miƙa wuya, kuka sa igiya, kuka miƙa ma kafirai wanda kuke biyayya da, to ba wani abu ba ne ƙarshen makomanku, yaruddukum ba'da imanikum kafirina, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ƙarshen bala'in jiyayya da kafiri, ƙarshen bala'in ƙaunar kafiri, ƙarshen bala'in ɗaukan dukiya ka ƙara wa kafiri economy ɗinsa, to ƙarshen duk baka burge shi ba, sai ya canza ka daga rashin imani, ya canza ka daga imani ka koma zuwa ga rashin imani. Nan ce asalin muntahal irada ce. Shi a gunsa rabo ya samu abokin kururuwa cikin wuta, ya samu abokin ihu cikin azaba. Musulmi shi kuma ya taɓa yin yayin musulunci, sai aga inda aka yi shi a gidan wuta, sai ga ba nan ake kawo irinsa ba in ba dan yayi da kamfi. La ilaha illa anta subhanaka. Yaruddukum ba'da imanikum kafiri. Kenan kafiri a nan yake canza ka, duk saƙonsa daga nan ne zuwa nan, daga nan ne zuwa nan, wataran da surutu, wataran da kayan ciye-ciye, wataran da rubuce-rubuce 'yan wasu article haka, wataran da dogon hira, wataran da nuna maka wani abu da ya tsara, da haka da haka sai ya canza mutum daga na ma'aiki ya koma na Iblis. Sai dai kuma in bai samu iko ba, muna fata Allah ya tsare.
Amin.
A wata aya Ubangiji ya kuma cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
Burinsu Allah ce barin fallasa muku kafirai abinda suka yi buri, abinda kowanne mazansu, matansu, na birninsu, na ƙauyensu, mawadatansu, bakiransu, burinsu ina ma su yi nasarar kafirtar da ku don ku zama daidai da su. Kun ga sau da yawan lokaci mutum yakan ɗauka ko sai an sa shi ya bar sallah ce, da aka yi gabar da Allah baya sa a rubuta sallah. Ka yi wata kalmar kafirci tuntuni an soke ka daga musulmi kai baka sani, ko an kawo wani abu yaƙi da addini ne ka ɗauka ka yi ta talle ka ce ai ci gaba ne civilization, ashe an daga rannan an terminated din Islam abin nan na mutum, mutum bai sani ba sai ran ɗaukar rai. Allah ce mala'iku yau ku gaya ma wane ƙarara ko ma wance ƙarara a kafiri ko a kafura nace a ɗauko mara. Kuka ba zai canza sakamakon, ihu ba zai canza sakamakon ba. Jaffal qalamu bima huwa ka'in. Haka duk sanda bai Yahuda ya kawo kafircinsa, kai iyayenka kar ka bullo ma kafircinsa ma gudumawa uku. Na farko kar ka yadda ranka ta ƙi abu. Na biyu kar ka tallata, kar ka tallata. Na uku kuma kar ka goyi baya ta hanyar ba da sisin kwabo ko ba da gudumawar rubutu ko da sana ɗaya ne, ko kuma ka je taron. Ka ƙi. A wannan duniyar da muke ciki yanzu yana daga cikin tsaro ba wa yi ƙoƙari ya ga duk abin da ya shafi yahudanci mutum ko kuɗi nawa ka saka ya gabe shi gaba. Albidanatu ana kiran mufradi da shi kuma ana kiran jam. In ka ce albidanatu zai iya zama lil mufradi kuma zai iya zama lil jam'i a larabci. Amma dai an ce bidanatu rajuli ana nufin khasatuhu allazina yastabtinuna amrahu, na musamman ɗin mutum wanda su ɗin suke iya sanin ciki ɓoye na al'amarinsa, to su ne biɗanan. Haka babban malamin nan na luga wanda ake ihtijaji da shi a yaren larabci shine al'allama al-lugawi Muhammad ɗan Mukurim ɗan Manzurunil Ifriqi. Ibnu Manzurunil Ifriqi hijira ya kai shekara 117 aka busuna shi, Allah ya ji kansa. Hijira ya kai shekara 711 nake ne, 711 Ibnu Manzurin mai lisanul arabi ya shiga kabari, Allah ya ji kansa. To haka ya tabbatar cewa in an ce bidanatun rajuli ana nufin khasatuhu allazina yastabtinu na amrahu. Haka ya tabbatar a shafi na 305 ta lisanul arabi. Me ake nufi da asalin inda balarabe ya ɗauko albidana? Sai masu yare suka ce wa asaluhu min albatani allazi huwa khilafu zahari. Ai ciki ba a ganin cikin mutum amma ana ga bayansa. Haka ne? Kenan an yanko daga ɓoyayyun al'amarinka na yau da kullum. To in da ka sa wani a ciki to ka ɗauko daga ɗan uwanka musulmi mai imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La yalunakum khabala, su min dunikum din ba sa gajiya, ba sa latti, ba sa fashi wajen sama muku barna, wajen jefa ku a matsala. La yalunakum menene? Khabala. Ko da safe, ko da rana, ko da damina, ko da rani, shaidan da Allah ya musu sam sam ba sa sassautawa, kuma ba sa gajiya, ba sa jan kafa wajen sama muku khabalan ai fasadan barna. Wal khablu al fasadu barna. Qad yakunu dhalika fil af'ali wal abdani wal uqul. Barnan wadda min duni na'in in muka yi maili gare su, muka yi junuhi tami zuwa gare su, wataran fasadin da za su jawo mana mu musulmi fil af'ali a cikin aikace-aikace ne, a cikin Aikace aikace. Sai a ce maka ɗanka an zo a kare mara mutunci daga zaluncin uban ɗan da uwar. Kuma da doka, ba da roƙo ba, da doka, Child Act. Kana wa ɗanka tsumagiya, sai su kuma su ce wa ya ce ka dake su, da su ja gaba a yi rubutu, kuma sai a kai ka kotu. Sunanka mai cin zarafin 'ya'ya, don kuma ba uba ba ne, Alaramma ne, da shi kuma mai ci da gumin 'ya'ya. Ba san da ka auri uwar ɗan ba. Loman farko zuwa ran da ta aihu, kai kake fita ranar ka nemo musulmi. Amma tun da ɗaya zama ɗaya yanzu, to su ne gatan ɗan ba kai. Fil af'ali, cikin aikace-aikacen yau da kullum. To yanzu wannan ɗa, ka gaya mun yadda za a yi kuma yi albarka. A dalilinsa kafiran duniya suka kai uban kurkuku, wannan ɗan kuma yana jira ya ga albarka. An taɓa naɗa uba babu ladabtarwa ne? Ka taɓa ji? Manzo ya ce mu ke rataye dorina a ɗakunanmu, ‘ya'yanmu suna gani. Akwai wanda ya kai manzo tausayi ne? Wa kana bil mu'minina rahima. In kuma rahama amma ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Ba ai da mai tausayin ma'aiki ba, amma saboda tarbiyya da ladabtarwa ya ce mu samu inda muka rataye dorina. To an ce cin zarafin ƴaƴa. ‘Yarka ta mata ta kai shekara 18, Allah ya kawo mata miji mutumin kirki, ya ce a makaranta zan kuma da tsara ce gashi ina so in ilimi, ina so in zama 'yar jarida, ina so in zama banka, ina so in zama kaza, gashi babana zai cuce ni, zai min abu. Sai kuma su shigo da wannan, sai a yi rubutu, sai kotu, ga ɗa ga ya kai ga sai to ana gaya maka wannan yan karatu za ki ku ne kuke kashe ƙasa, kuna tauye ci gaban ƴaƴa mata. Malam, muna fasara kar ya kunu zalika fil af'ali, wataran yakan shigo khabalan din barnan da cutarwan yakan shigo mana ne cikin aikace-aikacen yau da kullum, sai su yi jiran mikiya, sai su yi dirkan jirgin jagwa a cikin hidiman. Kar ya kunu zalika fil af'ali, wataran yakan shigo cikin aikace wal abdani, wataran kuma sukan shigo ta jikukuna jiki ba, e wataran ta jikukuna ne barnan. Abu so abu kawai duk sai mu sheƙa ba mu sani, ko mu saya da kuɗin mu mu ci, muna suɗewa wata wani kifin gwangwami da mai koyi. In ban da ƙarya ne ya raba kifi daga ruwa ya kashi gwangwami? Kifi ba duk garinsa guda uku ne na daga ruwa sai komar mai kamowa ya tukunya. In dai gari kifi na gaske ne gata mala, wannan guda uku ne. Inda na huɗu ko to mu dai ba mu kai daga yana ruwa da sauran kwana ke ajali ya shiga koma. Daga nan ba sai kuma a masa azaban shadida, duk wannan watsa duk ya bari a bi shi da gishiri a ci a kamar a gwangwami aka sa a kwantina aka kawo da maiƙo na sha na sha. Kafin a jima kai ba lafiya, ɗanka ba lafiya, matan haka kawai yara su dinga yawon yan uwan wa ɗaya ba ɗaya ba, uwansu ɗaya ubansu ɗaya malam, amma ɗan kushe ka in ji ƙani ina kushe yana ɓari malam. Sai ka ce Musa ya ga Fir'auna. To duka a cikin jiki suna interpreting mana khabalan fasadan. Sai mu dawo maganan kuma a ɗiga maka polio. Allah gafarta mana.
Yau in kare cije ni a Bauchi, dangi na da su nemi kuɗi tun kafin guban ya lahanta. Shi wannan ba kyauta ba. Oh, ina gona kuma ya sami ban da ko kobo ya rage nawa. Ko sai ne ya rage suna ɗanyi ko a yanka rabin gonan a sai ko gina, babu asusun yin wannan. Amma gudun kada ɗana hannun zai kai. Yanzu ga wanda ya kamu, Allah gafarta ba. Wanda yake dai mu kun ce mana mu local ne, to mun yadda da locality, amma what we want to say is that we are no local. Sai muna so mu san da ku wannan. Wallahi ba locality yake. Mun fi ku ganin zamani. Wallahi tallahi. Saboda haka muna so mu ce idan dai ɗana kar ya girma ya zama ya lalace. Yanzu ni kuma gani ina aman dafi maciji ya sare, wai in ɗaukin nan ta gaske ce wa to za ka ce rigakafin ta hana ni na fa kamu amma za ta hana ni mene kamuwa da matsananciyar ciwon wanda za ta kai ga ɗayan kuma ya ce oke, wato ko shi da oke ɗin la ilaha illa Allah. Jama'a musulmi, mu tsaya a nan mu wuce. Wal abdani, wata ran illan a cikin jiki, a cikin wani ƙoli a bana ɗin a hankula. Duk ƙwayan da ake ce ma ɗanka ya zama bugegge, ba ƙwayan da ake mulmulawa a unguwan doya ko a unguwan shekar ko a digan yaya ko a ƙofar gwamnati. Med ne baki ya aka yi ƙwayan ya mutu. La khabalan wa taratan yakunu fi uquli, amma da ƴaƴan bugaggu. Kaga mutum na tafiya yana abu da ya buga ya kwashe ya ɗebe ya haɗa. Kafa ta malam bayi au bayi abin miya, kaga ya sha wani abu wanda made by su ne na. To malam, ɗanka ya zama bugegge, ƴarka ta zama bugaggiya, wata generation kake jin za a samu a gaba? Kafin a jima kuma ya zama ƙasa ta mutu, mun zo ma wa sai ke zuwa kuma a helicopter ana wurga muku take away kuma da ɗan ruwan sanyi ana muku agaji, ana ɗauka ana gwada duniya kuma. Abin nan ɗin, cuta abin nan suka sun zama mahauta.
La tattakhidhu
Sai ce me? La ya'lunakum, ba sa ku ta muku, ba sa ku ta ba su ji ku wajen samo muku fasadan barna. Yanzu bai ta barna ba a ce mai martaba sarki Halifan Shehu Yakubu dan Malam Sa'idu, amma chairman na local government yana sama da shi. Baka ga habal ba a nan? Kakan mutum ya sari daji, kakan mutum ya yi yaƙi, kakan mutum ya rubuta Ƙur'ani, kakan mutum ya fassara, kakan mutum ya gina babban makarantar tsangaya a ƙofa da. Amma yau wani wanda aka zaɓa kuma ko da rana zai ɓaci a samu mace ce chair lady ko chair person, ita ma zai ta na ta kuma ya fi la yalunakum khabalan. Bai sheka khabalu ba. Malamin firamare yana ganin da aka a idon mutane har ma an saya mana wannan, har ma mun yadda. Mutum hulan ya tuna tun ana da zare ne da duka. Kar ma ka yi tambaya. Kuma ɗinsa kamar tsotse lemu haka. To shi ne aram.
Yaushe ɗan wannan zai yi fatan wai ya gaje shi? Me abun gado? Hankalinsa na hango headmaster na hawa mota, principal na hawa kaza, junior lecturer, junior lecturer, junior lecturer ma ke yanzu. Amma wannan ana ruwan sama, gwazar ma na faɗowa a zaure, yana kallo a ɗakin uwarsa, shi ɗan kuma ɗakin uwar gida a ramma ana bacci, amma suna farko ruwa. Malam zai abin da ya la yaluna khabalan, ana cin kwarjini addini. Shi ma ana an kare, shi ma kuma an biyo bayan fa an ma dukkan ruwa har ya ba shi ko yanzu kuma an zo an same shi, an ce yaran naka da su tashi a jahilai, dole ne a zo musu da ilimi. Yanzu wahayi da ake kanta a nan, alaysa bi ilmi? Alwahayu laysa bi ilmi, wahayu min Allah lam yakun ilman. To shi ma a ran ma sai a zo kuma sai a tara aran momi, sai a zo da wani mutum daga Abuja da ɗan ikon sa haka, shi ne zo nan coordinate ba a hanyar ne ba, sai zo a shirya kuwa ga kuma mai yin yanzu ya kalli sai a sai ya abin da wuta ke faɗa ya tausaya muku, kun tsufa ba ku je makaranta. Very unfortunate. To kun ji ko? Wato matuƙan abin takaici yana ganin ƙarshen ku. I'm sorry to say yake to ku ku yi haƙuri, da ku ji daga abin da zai faɗa, amma kar ranku ya ɓaci, ya ce ku fara yin haƙuri. All of you are ignorant. Yake to kun ji ko? Sai dukkanin ku gashi kun yi ma kanku illa, gashi kun girma kuna ku addini. Kuma ɗansa coordinate da ɗan zanzaronsa, la haula wala quwwata. Yanzu a dubi mahaddisin Qur'ani ma a ce mishi jahili za a shawara. Ba dole ka ga ba ku sayan damuna ba. Allah ma damuna ita da Qur'ani. To don Allah, wato ma halittu suna burin kullum abin da zai wahalar da ku. Nan ba in ji Allah ne. Waddu sun yi burin ma anittum, abin da zai wahalar da ku. Kullum suna nufin ya za a yi ku wahala, kullum suna nufin ya za a yi ku yi yunwa, ya za a yi ku yi yaƙi, ya za a yi ku talauta, ya za a yi a haukata ƴaƴanku da kayan maye. Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Allah ce ai daga maganganun bakin min dunikum din kiyayya ta bayyana qarara. Wa ma tukfi suduruhum akbar. Ita ma abin da suka ɓoye wanda ba san faɗan ba, to ya fi munin manufa fiye da wanda kuke. Amma a jikin wanda kuka jin ma qad badatil baghdha'u, iya iya ka gane makiyinka ne, ai ka ji daga bakin Allah. Amin. Kad bayyana lakum al-ayati. Allah ce haƙiƙa ba mu rufe ku ba, ku allazina amanu, mun bayyana muku dukkan ayoyi da zai ishe ku. La tattakizu bidanatan min dunikum. Limaza la ya'lunakum khabalan khabar khabar. Yanzu in almajirai sun kai 100 a nan, ko su ci abinci ko kan su ci, ba ruwan kuɗin, ba ruwan mahukuntan Najeriya. In yunwa ya kore mu, muna neman mu koshi wake, alale, shinkafa, to mu ajiye allo mu je firamare. A B C D E F G. A nan kan da mu koshi, amma nan Allo ka turo inna shajarata zaqumi ta'amul wayya. Nunu wal qalami wa ma yasturun. Ku da yunwa dubu. Qaf wal qur'anil majid. Ai sai ku yi kai. Wal qur'ani zikr. Wayyo, ai loma ɗaya ba ma ba ku. Ya ذكر رحمة ربك عبده زكريا. Ya ku bari. Wala ba za mu bari ba. Ko yunwa zai kai mu ne, mu da allo daram daram. Ko Qur'ani haɗuwan ba na rabuwa ba ne. Ewan kunkuru ne da fatan ba ka zama su rabuwa. Ko ka ƙaunace shi da kaskon bayan ko ka tsallake shi. Haka da wannan muke cewa wannan aya ta ishe mu an karawa, kuma Ubangiji Allah ya mana saƙo da muna ce mun gode, mun gode, mun gode. Ba musulmi, jiya dai Allah ya kaddara mun fara difa'i. Difa'i shine taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, taya sayyidul wara, taya sayyidul wujudi, kishin masu ɓata mashi iyayen. Tunda muna da rai, muna da numfashi, da mun mutu tukuna suka fara, Allah ba zai tambaye mu ba. To muna raye. Asali, gafarta malam, asali ka ɗauki littafin Majma'u Zawa'idi wa Manba'ul Fawaidi, littafin da al-Imamul Hafizu Ali ibn Abi Bakrin Nuruddin al-Haythami, Haythami tun hijira shekara 807 aka busuna shi, Allah ya ji kansa. Ka ɗau mujalladi ta 8, ka duba shafi na 217, matashinmu na farko na karatun yau, ka ji yadda manzo yake kishin asalinsa. Littafi na biyu da za mu yi magana kai, littafin Ittihafu Sadatil Muttaqin, aikin da As-Sayyidu Al-Allamatu Muhammad bin Muhammad Al-Husaini Al-Shahir Bizabidi. Zabidi ya shiga kabari hijira shekara 1205 daidai, Allah ya ji kansa. A mujalladi na 9 na Ittihafu Sadatul Muttaqin, shafi na 8, mai manzo ya faɗa a wannan littattafa da muka ambata? Manzo yake ce, ma balu aqwamin yatabazziluna asali, fa wallahi inni la afdaluhum asalan. Ya ji kakannin na yanzu nan suna kunkuni akan darajar jagororin da suka haife shi, shine yake faɗa a mimbari, ma balu aqwamin, me ya samu hankalin wasu mutane, ya tabazziluna, suna ƙasƙantar, suna tozartar mun da asali tushe na inda na fito. Fa wallahi, ina rantsewa da Allah, inni, ni na kan mimbarin nan, la'afdaluhum asalan, dukkaninsu na fi su asali. Manzo iya kishin manyan da ko bai? Littafin da za ga wannan maganar shi muka fara faɗa, Majma'u Zawa'id, mujalladi na 8, shafi 217. Mai littafin kuma shine Al-Hafiz Nuruddin Al-Haythami Aliyu dan Abubakar, hijira shekara 807 aka bi suna shi. Littafi na biyu yadda maganar ta zo, Ittihafu Sadatul Muttaqin, littafin da As-Sayyid Al-Allama Muhammad bin Muhammad Al-Husaini Az-Zabidi, shi kuma hijira ya kai shekara 1205 ya shiga ƙasa, Allah ya ji kansa. Mun ji wannan? A cikin malaman duniya, Allah gafarta malam, akwai al'imamu Abdullahi bunu Ahmad bunu Qudamata Damaki Kana magana Muwaffiquddinil Maqdisi, an haife shi Muwaffiquddinil Maqdisi hijira shekara 541 ya zo duniya, ya yi karatu kun malamai, ya yi talifi, ya bar duniya hijira shekara 620 daidai. Ga abin da ya faɗa in ka duba littafin Al-Muqni, me ya faɗa? Ya ce wa man ƙazafa umman nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qutila musliman kana aw kafira. Yace a musulunci ba maganan kafirta na Amina ba, mutum kawai ya ambace ta cewa ta taɓa kwanciya da ba na aure ba, ko qabla zawaji hadi Abdullahi alaihi salam, ko kuma ba'da wafatihi qabla wafatiha, mutum ya jefe ta da ta yi kwanciyar da ba na aure ba, kutila. A hukumance haramun ne a bar shi na yawo da kansa, da a hutasar da kafaɗansa ɗaukan nauyin banza, ƙasa zai tadda ƙasa. Musulman kana, ko a musulunci yake, au kafira, ko kafiri ne za a ce musu masu kafircin, to wannan kan yau ko rasa shi a hukuma, ya buɗi baki ya manna wa maman annabinmu mummunan aiki. Da ka mu a shari'armu ɗaukansa za mu yi yanzu, sai dai sai ku nemi kuma wanda zai cike gurbin. Malam, wai uwar kowa ma haka ne ƙazafin an mata? Na? Ƙazafi in an yi ma maman shi wancan ja wanda ya loɗi, kuma ya shiga lungu, in an yi ma maman shi ƙazafi, mai Allah ya ce ai ma mutumin? Kun lalata mami. Amma na maman ma'aiki ba. The difference is totally and frankly and physically different. Bulala 80 da kisa, wanne fi nauyi? Allahu akbar. Jama'ar musulmi, mu ɗauki littafin Adabaqatul Kubura ta babban malamin nan Alhafizul Imam Muhammad bin Sa'adi, wanda hijira shekara 231 aka musu nashi. Mujalladin farko, shafi na 60 daidai, ɗaya kenan. In ba ka da wannan, nemi ta a Tarihul Islam ta al'imamul Jalil Muhammad bin Jarir Abu Ja'far ne Ɗabari, hijira shekara 310 aka fi shi. Ka nemi mujalladi na biyu na Tarihul Islam ta Ɗabari, shafi na 239 zuwa 276. Abinda za ka gani, Hishamu ɗan Muhammadu Nilkelbi ya ce babansa ya karantar da shi, ya ce babansa ya taɓa zama yana rubuta tarihi wa nasa malamin da suka ɗauki Nana Aminatu bintu Wahabin alaihasalamu wa radiyallahu ta'ala anha, suna rubutu inji baban Hisham. Nana Amina aka bi tarihinta, maman da ta haife ta aka bi tarihinta, maman da ta haifi mamanta aka bi tarihi, sai da suka zo mata zuriyan masu adiko da ɗan kwali, ba mutumiyar banza ba 'yar duniya, mata 550. 500 kabarin ya kasa Allah! Mata 555, wance a ɗaga ta a duba a tarihi, ta fito a ƙabila kaza ce, ‘yar wane ne, matan wance ne, ko ‘yar wane ne, matan wane ne, ‘yar wance ce, sannan wane ne ya aure ta, ‘ya'yanta kaza, daga nan nata maman kuma Sai da aka zo mata ɗai-ɗai-ɗai masu nasaba da Nana Amina, mata 555, babu ‘yar. Amin ya Allah, Allah amin. Malam dan Allah, a ɗabaƙatul kubura a gidan nan ne kurin akwai? Muka ce a mujalladi na 1 shafi na 60. Muka ce a tarihul Islam ta Imamu Ɗabari, a gidan nan ne kawai akwai? Muka ce mujalladi na 2 shafi na 239 zuwa 276. Malam, wannan dattijuwan a yi mata wannan tantancewar, amma haka kawai wani ya zo ya ce ya mata makoma wuta za. Kuma in baka bi shi ba baka san sunna ba. Da wannan sunna ni dai ban da rabo a jiki, ban san ko ba. Ai man fatu ai ca nake ko mala baka ajaza. Ai mu duk sunnan da a cikinta akwai sawa annabi takaici to mun ajiye. In dai annabi zai kuka da wannan sunnar, kiyama kuma ta tashi a haɗa mu da makirba, to mu wannan sunnar gaskiyar magana mun riƙe wata sunnan da ba ita ba ta ishe mu. Daɗin da ma dai sunnonin yawa ne da su. Jama'a musulmi, da Allah ku ƙirga mun Sahihul Bukhari, Fathul Bari ala shari Sahihul Bukhari. Wannan littattafa an san su. Mai littafin Sahihul Bukhari hijira shekara 256 aka musu na da tilawan hadisi a kansa 600,000 ran da ya mutu. Hafiz bin Hajarin da ya sharhi hijira shekara 852 ya bar duniya. Shi sunansa ma Hafizul Asari, a kan da yake taka doron ƙasa ba mai nunan haddan hadisi da ya kai shi a bayyane, a ɓoye kuma Allah ne sai. Sunan shi Hafizul Asari. Sannan akwai al-Musannaf ta al-Imam Abdurrazzaq San'ani. San'ani hijira 211 ya bar duniya, a mujalladi na 2 shafi na 478. Mun samu littafi uku. Dala'ilun Nubuwa ta al-Imamu Ahmad bin Sulaiman, kana maganan Abubakar ne Baihaqi. Baihaqi hijira ya kai 458 aka musu nashi, Allah ya ji kansa. Nawa? Akwai Asiratun Nabawiyya wadda aka kira daga abin da Ibn Kasirin yayi ta Albidaya wan Nihaya. To a mujalladi na 2 shafi 273 Ibn Kasir ya shiga kabari hijira shekara 774. Nawa? Sharhu Sunna ta Al-Hafiz Al-Imam Al-Baghawi. Bagawi wafatin hijiransa 516, kuma yayi daidai da ajalin mai muƙama Abul Qasim al-Hariri, shi ma 516 a rinjaye mafi ƙarfi, amma wasu sun ce shi Hariri hijira 515, amma dai a ƙawa wa a shaharu wa a galab 516 daidai wa fatin mai Sharhu Sunna kenan al-Imamul Bagawi. Ya kawo a mujalladi na 5 shafi na 60 daidai. Nawa? Asiratun Nabawiyya libni Hisham, babban malamin nan dai Abdul Malik dan Hisham, mai alkunya da Abu Muhammad, shi kuma ya bar duniya hijira shekara 213 a alƙalamin wasu masu tarjama, wasu kuma suka ce 218. Shi dai Ibn Hishamin mai Asiratun Nabawiyya ko 213 ne ya wafati, ko kuma ya ƙara shekara 5 bayan nan ya kai 218, shi ma dai a cikin littafinsa. Nawa? Shida. Ar-Raudul Unf ta al'allama Abdurrahman bin Abdullahi Suhaili. Suhaili kan shekara 581 aka busuna shi. A Raudul Unfinsa mujalladi na 5 shafi 192. Nawa? Sai littafin Bahajatul Mahafili ta al'allamatul Amiri a mujalladin farko shafi na 41. Wani mutum ake ce mashi Abu Lahab, sunan shi na asali Abdul Uzza.
Sanda aka haifi sayyidul wara ba fa shi ya ba da cikin ba, a'a, Abdullahi ya ba da ciki. Abdullahi ya kwanci ya aure, Allah ya ba da ciki. Kuma a cikin Nana Amina aka kera ɗan. Shi abin da ya ja masa cin gajiya a kabarinsa durran Litinin, albishir ɗin an haifi sayyidul wara. Mahaluƙatin layi, sai ya yi murna a rai. Duk Litinin in ta zagaye, Allah yana ɗauke mara azaba tsawon sa'o'in Litinin a wa'innan maraji'un da muka jera. Mu muka rubuta wannan? Akwai littafi ɗaya a ci wanda Malam Yakubu ne ya rubuta? Ko Malam Umar Sanda ya rubuta? Ko Malam Kundi? Ko Liman Mamudu? A'a. Abun tambaya shine yanzu kenan Abu Lahabi in aka bi wancan maganan shi wancan ja wanda ya lodin, wato kenan ya fi ma uwa da uban mashin gajiyar ɗan. Mijin mata da ya kashe kuɗi ya auro ta, ita wanda aka ƙera annabin a cikin ta ma azaba kawai. Shi kuma wannan, shi kuma murna ne. Ka san dai in dai mutum malam haukan mutum ma in dai dan matashi matashi hauka ne ana gaya maka daga ta in dai Abu Lahab zai ci gajiyar ya yi murna an haifi ɗan da bai ma san annabi zai zama ba, kuma da zama annabi ma suka tada ƙura aka samu tabbat ya da, amma ita alfarman ba a janye ta ba. Sai aka ce mun to baban annabin kuma da maman su kan bar ana neman wanda za a naɗa shi mahaukatan mahaukata algata malam. To ne ba hasala kai ma wannan ba ya cancanta ba. Za ka da mu tsaya yanzu abin da muka taɓa yau mun ji manzo Allah ne da ya rantse fa wallahi inni la afdaluhum asalan, sai da ya rantsuwa kuma mun ba da marazu. Haka ne mun zo mun ji kuma wanda aka dora aka tantance tarihin maman ma'aiki, mamanta, maman mamanta, maman maman zuwa 555 ba mutumiyan banza. Sannan kuma zuwa waye gari kawai yanzu kuma ka zo ka ce mana ka gane sunna, to mun ƙi. Saboda haka in Allah ya yarda kuma gobe za mu ɗora bakin rai bakin fama, amma dai yau wannan su ne saƙonni, kuma haka za mu bi gaba-gaba. Na gaya mana kar a wani damu, har ita ruwayar ma da mu zo kanta. Eh, za mu yi mata cin burushin kumurci, kaga shi bai barewa. Saboda haka in Allah ya yarda, in dai muna numfashi, dattijo Abdullahi da dattijuwa na Amina, malam ba za mu yi shiru ba mu kai annabi ta kai ana zaga masa kuka. Kuma komin azumin da kake jin yanzu kana fita, wani ya ce dan gidan ɓarawo, malam yaƙi dai ɓarawo ya kai kafiri muni ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da Allah akwai amini na Malam Umaru Dalli, afwan. Akwai amini na Malam Umaru Dalli ya samu tsautsayi, an fitar da Malam Umaru Gwaram, gidansa na nan bayan ganuwa. Ɗori a yi ɗori bai yi kyau ba, a karya a yi ɗori. To shi ne rannan muka yi waya, ya ce yadda ake addu'a ma masoya, to Allah a roƙa masa addu'o'i a bakin al'umma, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Babanmu kuma baba ma dubu mun yi addu'a kwana uku sa yanzu, Alhaji Muhammadu Sani na gidan wazirin Bauchi, Malam Yakubu Kirfi, Malam Yakubu Wanka, Alhaji Muhammadu Sani a kusansa da baba Madugu, yanzu kwanansa uku a kabari. Allah ya ji kansa. Kuma can ƙofar mun fito rasuwa, akwai kuma yar uwanmu can gidan Alhaji ya Musa, ita ma Allah ya ji kanta, Allah ya ji kanmu duka, Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد